Bayan mummunan talla da ta yi na batsa, Ramlat Muhammad ta faɗa hannun hukumar Hisba, inda ake tuhumarta da yaɗa baɗala a doron ƙasa.
Ni dai ban san me zan ce ba gaskiya.
Ke ce a jikin ke ce a
Ni ce, ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a ciki?
Cewa ne duk namijin da zai aure ni, in bai bari na auro tawa ba, to sai dai a fasa aure.
Kin tabbatar kin faɗi wannan?
Na tabbata.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me za ki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba akan kama da aka yi.
To shikenan, mun gode.
Bisa ga kallon wannan bidiyo, za ku iya tuna bidiyon da muka wallafa muku a wannan shafi kwanakin baya, inda wannan baiwar Allah ta fito take yin bayani a shafinta kamar yadda ta faɗa a yanzu, cewar ita fa duk mijin da zai aure ta, babu shakka sai in ya amince ita ma za ta auro mace 'yar uwarta. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda wannan magana ta yamutsa hazo a cikin al'ummar musulmai, duba da yadda ake ganin budurwa mai hankali kuma 'yar tsatso na Hausa Fulani, babu kunya babu tsoron Allah, ta fito take bayyana irin wannan fasikanci. Al'umma da dama sun yi Allah wadai da irin wannan kalamai nata, duk da cewa waɗansu suna alakanta ta da cewa ba ta cikin hayyacinta, ma'ana tana cikin yanayi ne na maye, duba da yadda mataye a wannan zamani suka ɗauki harkar shaye-shaye ba a bakin komai ba, suka kuma ɗauke ta a matsayin burgewa da wayewa, wanda sai dai mu ce Allah ya kyauta. Mu je ga bidiyon da ta wallafa da ya yi sanadin kamata a wannan lokaci.
Duk namijin da zai aure ni, in dai bai bari na auro matar da zan zauna da ita ba, to wallahi aure babu shi kuwa.
Dan Allah ka siya min ɗan ƙaramin mashin, muna yin auren mu.
Ku zo ku kama ni don uban baban ku, ba ku isa ba wallahi, kun min abin da Allah bai min ba. To a gidanmu ba a ce in je na gani ba, balantana na zo na haɗu da ku ƴaƴan wahala ƴan TikTok.
Ba ka bar rufi 5,000.
Kun san ni ne? Ba ku san ni ba. Ba ku san daga wani jihar nake ba, ba ku san daga ina nake ba, ku san da waye nake mu'amala ko kuma waye waye ya saya min a rayuwa ba ku sani ba. Rayuwa ta kawai nake.
Ka ɗau rufi 100 da maraice ka je ka
Na ruwanku da rayuwa ta? TikTok na ne. Eh, na ga zan iya. Kun haife ni ne? Na faɗa mijin da zai aure ta, in dai ba zai bari ta aure me cin uwarku, yan kutuma bora uba kawai. Na faɗa, so what? Na faɗa, so what? Akwai abin da kuka ga dama ku yi. Kwanan nan ma in gaya muku, za a ɗaura mun aure da matar tawa. Kwanan nan za a ɗaura mun auren da matar. A ce kuma ga wata Ramlat Boutique ta aure 'yar uwarta mace.
Kamar yadda kuka ji wannan kalamai nata cikin izza da nuna.